Wannan crescent ɗin da ake ɗora mana akan masallatanmu, ai ƙahon sheɗan ne.
Ta yaya aka yi zama haka?
Yawwa, akwai wasu mutane da suka rayu ana ce musu Mobawa, shekara 1500 kan haifi Annabi Isa ɗan Maryama a Isra'ila. Masu bautar gunki ne, masu bautar shedan. A wannan tsinin da kake gani kamar tsini guda biyu ne na wata haka, a tsinin ƙahon shedan ne guda biyu. A shedan ƙaho ne da shi suka ce guda a cikin kabari kafin ya tashi. To duk kiristan da ya zo yi min wannan lissafin zai mun baptisma. Neman alkawari zan koma coci zai mun baptisma. Ina neman rabaran da bishop bishop su zo su tabbatar min da kwana 3 da yini 3 da Yesu ya faɗa, kamar yadda ya daidaita kansa da Annabi Yunusa. Kaga shi sa a Injilan ma muke tambayar su, haka za Yunusa aula haka za Yunusa? Annabi Isa ya kasance kamar Yunusa ko kuma ba kamar Yunusa ba? Ai jawabu shine la haka za Yunusa salasa marra, bai zama kamar Yunusa ba har sau uku. Na ɗaya, Yunusa a cikin kifi yake. Annabi Isa ya ce shi ma ya kasance a cikin ƙasa, amma kaga da aka zo binne shi ba a cikin ƙasa aka binne shi ba, an binne shi a doron ƙasa a kabarin Yusufa na Arimatiya, wanda yake ake kira sepulchre a doron ƙasa, wanda aka yanka a jikin dutse. Kabarin a doron ƙasa yake, ba a ƙar ba. Shi kuma ya ce zai kasance a cikin ƙasa kamar yadda Yunusa ya kasance a cikin kifi. Kaga anan bai zama kamar Yunusa ba. Sannan abu na biyu, Annabi Isa ya ce zai yi kwana 3 da yini 3 kamar Yunusa. Kaga bai kwana 3 da yini 3 kamar Yunusa ba, ya yi yini ɗaya da kwana ya samu dare 2 da yini 1, amma bai samu dare 3 da yini 3 ba kamar Yunusa, bai samu ba. Kaji na biyu, ba kamar Yunusa ba ne. Sannan na uku, Yunusa da kifi ya amansa, a raye ya amansa, shi kuma Yesu ya mutu. To kaga uku kenan bambancin. So da haka Annabi Isa ba kaman Annabi Yunusa ba ne. Abinda Annabi Isa ya faɗa yake daidaita kansa da Yunusa har sau uku ya saba wa Yunusa a mu'ujiza wacce ita ce bakan damiyarsa, wacce in babu ita babu addinin Kirista gaba ɗaya. Shi yasa muke nuna musu babu wani abu Good Friday, babu wani abu Easter Monday. A lissafin Bible ma Easter Sunday ne. Sannan ba wani mai lissafi da zai iya gyara wannan kuskuren, babu shi. Shi yasa muke gaya musu Bible da kansa ya tabbatar Annabi Isa bai mutu ba. Annabi Isa bai mutu ba. Zan baka misali. Akwai Linjilar Yohana, sura ta 10, sura ta 20, aya ta 17, lokacin da Maryam ta zo wajensa a cikin wata wato a garden, kaman lambu kenan, ta tana neman ta taba shi, sai ce, "A kake taba ni, ni har yanzu ban tashi ba na koma ga ubana." Wannan fa ya faru ne bayan fa wai ya mutu. Wannan yaren da yake faɗa da Turanci, "I have not yet ascended unto my Father, touch me not, for I have not yet resurrected, I have not yet ascended unto the Father." Yana nufin har yanzu fa ni ne Yesu, har yanzu ban zama wato spiritualize ba, ban zama mutumin da ya canja ba, ma'ana wanda ya tashi bayan ya mutu. Har yanzu ni ne Yesu wanda kika sani. Yana ƙaryata cewa fa ya mutu anan, yana ƙaryata cewa ya dawo bayan ya mutu. Matsalar Kiristoci fahimtar Turanci ne, shine matsalar su, ba sa fahimtar English language. "I do not yet ascend unto the Father", ma'ana har yanzu ni fa ban tashi bayan na mutu ba, ma'ana ni ne dai ina raye. Kaji ɗaya? A littafin Acts, Ayyuka kenan, sura ta 1 aya ta 3, nan ma Jesus ya ce, "I gave them convincing proofs I am alive." Na ba su hujjoji masu gamsarwa cewa ni ina raye. Alive, ina raye, ba resurrected ba. Turancin in ka ce resurrected, ma'ana mutum ya tashi bayan ya mutu, amma in ka ce alive, ma'ana bai mutu ba. To shi kullum yana cewa alive, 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 bayan fa ikirarin da ake an kashe shi. Sannan in ka duba littafin Yohana shi ma, sura ta 19 aya ta 34, wasu mutane sun zo a kusa da waɗanda aka kashe Yesu, sun ɗauki mashi sun soka masa, wasu ga jini da ruwa ya yi tsalle daga jikinsa. Duk mutumin da ya mutu, jini da ruwa kafewa suke a jikinsa, ba su yi tsalle ba. In ma za su yi tsalle to yana da rai. Kaga wannan yana nuna bai mutu ba a cross ɗin ma, a yadda Bible yake faɗa. Sannan a Bible wato ana nuna mana Yesu Almasihu ya zo wajen almajiransa. Da ya zo wajen almajiransa, me ya ce musu bayan fa ya mutu? Suna cikin ɗaki kawai sai suka ganshi, sai ya ce musu, "Shalom alaikum, shalom alaikum."
Ma'ana salam alaikum. Duk sai suka ji tsoro, sai suka yi zaton, a anya wannan ba fatalwa bace kuwa? Anya wannan ba fatalwa bace? Sai yake ce musu, a'a, ni ne, ni ne. Me ya ce musu? Cewa yi da su, inni ana huwa, ni ni ne, husuni wanzuru, ku taba ni mana ku ji, fa innar ruha laysa lahu lahamun wa izamu. Ita fatalwa ba ta da tsoka, ba ta da ƙashi. Ku taba ni ku gani, ni ne, ni ne Yesu. Unzuru ila yadayya wa rujulayya, ku duba hannayena mana, ku duba kafafuna, ai ni ne, ba fatalwa ba ne. Su a tunaninsu ya tashi ne bayan ya mutu. A tsarin kuma addinin Kirista, duk mutumin da ya tashi bayan ya mutu, to ba shi da buƙatar jiki sai buƙatar ruhi. Ma'ana ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, ba zai wani abu na bacci ba ko na wani al'amari da mace, a'a, ai sai dai kuma ruhinsa. Shi ya zama kamar mala'ika, ya zama kamar mala'ika. So da haka yana nuna musu to shi fa bai zama wannan ba, saboda bai mutu ya tashi ba, har yanzu dai yana raye. Sai ya ce musu, a indakum habuna da'amu, ku kuna da abinci ne? Kuna da abinci? Don ya nuna musu shi ba menene ba, ba jiki ba ne wanda ya tashi bayan ya mutu. Fana waluhu juz'an min samakin wa shay'an min shaharin asalin fa akhadha wa akala qudamahum. Sai suka bashi mai wani yanki na kifi, suka bashi kifi, suka bashi kuma zuma. Sai ya karɓa, sai ya ci, sai idan sai ya buɗe, suka gane ashe wannan Yesu ne, ba Yesu ne wanda ya tashi bayan ya mutu ba, a'a, yana nan a raye, bai mutu ba. Ina ja maka wannan ne daga Injila ta Larabci, haka ma ta Turanci ta faɗa. Sai ce, "Touch me and see, touch my hands and my feet, it is I myself. Touch me and see, for a ghost does not have flesh and bones as you see I have. Do you have any food?" And they gave him a piece of broiled fish and honeycomb, and he took it and ate it in their presence. Then their eyes opened. Sai kuma idan sai ya buɗe. Haka Bible ya faɗa. So da haka a nan yana gaya musu, ni ba ni ne wanda ake zaton na mutu na dawo ba, a'a, ban mutu ba, gani. Tunda a tsarin duk mutumin da ya tashi bayan ya mutu, to bai da buƙatar ci, bai da buƙatar sha, ya zama ruhi. A ina aka samu wannan? A cikin Bible, Injilar Luka, Sura ta 20, aya ta 30, aya ta 27 zuwa 36. Wasu Sadusawa sun zo wajen Annabi Musa zamanin Annabi a Isa, Sadusawa kenan, suka ce Annabi Musa ya ce idan mutum ya yi aure bai haihu ba sai ya mutu, akwai wata al'ada da ake cewa levirate a al'adun Yahuda. Idan kai aure baka haihu ba ka mutu, to sai dan uwanka ya auri matar. In ya auri matar, ƴaƴan da zai haifa naka ne, a nasa ne, ba naka ba, na matacen ne ƴaƴan, ba naka ba, tunda ya mutu bai haihu ba. So da ka dan uwanka ne, sai ka auri matarsa, widow kenan wacce ya bari, amma ƴaƴan da zaka haifa na matacen ne, ba naka ba. Shi ake kira levirate. To su waɗannan Sadusawan sai suke tambaya Annabi Isa, ai Annabi Musa ya mana bayanin wannan al'adar, to yanzu ga wata mace ta auri maza bakwai, to in an tashi alƙiyama kuma waye zama mijinta? Kuma duk ba su haihu da ita ba. Sai Annabi Isa yake ce musu, ku ba ku sani ba ne? Ai duk wanda aka tasa bayan ya mutu, ai ya zama kamar mala'ika, baya buƙatar ci, baya buƙatar sha, baya da buƙatar jiki, sai buƙatar ruhi kurum, ma'ana ambaton Ubangiji. So da haka ranar lahira ba wani aure, ba wani auratayya, duk mutane ya zama kamar mala'iku ne. Ka gane? So da haka duk jikin da aka tasa bayan ya mutu, to ba zai ci abinci ba. Shi yasa a can Annabi Isa yake cewa su bashi abinci, suka bashi kifi, suka bashi kuma a zuma, ya ce nuna musu ma'ana shi bai tashi bayan ya mutu ba, dama yana nan. Saboda wanda ya tashi bayan ya mutu baya iya ci, baya iya sha, ya zama ruhi. To da haka Bible yana gaya mana Annabi Isa bai mutu ba, sannan bai tashi bayan ya mutu ba. So da haka mutuwa da suke faɗa Good Friday, bai mutu ba. Sannan tashi bayan mutuwa, resurrection kenan, shine ake yin a Easter Monday, bai tashi ba bayan ya mutu. Ba wannan maganar, ba wata aba Easter Monday, ba wata aba Good Friday, babu wannan. Shi yasa da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo, sai ya kawo mana magana Annabi Isa, irin yadda Allah ya saukar da batun gaskiya a kansa. Allah ya ce, wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa bana Maryama rasulullah.
Sai suka faɗa a zancensu, suka ce mu mun kashe Isa ɗan Maryama, manzan Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba kuma su soke shi ba, ma'ana ba su gicciye shi a cross ba. Walakin shubbiha lahum, an dai musu irin shubha ne mai kamanninsa, ba shi suka kashe ba. Wa innal ladhina nahtalafu fihi lafi shakkin minhum ma lahu bihi min ilmi illa tiba'azan wa ma qataluhu yaqinan. Allah ya ce waɗanda suke yin shakku suka rarraba, sai suke yin shakku, ma lahum bihi min ilmi, ba su tare da wani ilimi, illa tiba'azan, sai kawai kacici kacici. Wa ma qataluhu yaqinan, a yaqinin gaskiya ba su kashe shi ba. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya daga shi ne zuwa gare shi, Allah kuma mabuwayi ne mai yawan hikima. So da haka Annabi Isa ba a kashe shi ba, Allah ne ya dage shi zuwa gare shi, kuma Annabi Isa zai dawo. Wa innahu la ilmun lisa'ati fala tamtaruna biha. Annabi Isa yana cikin alamomin alkiyama, kada ku yi kokonto akai, zai dawo Annabi Isa. A cikin manya-manyan alamomin alkiyama da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa a cikin hadisai shine zuwan Isa ɗan Maryama. Akwai alamomi guda 10 da ya faɗa, a ciki akwai zuwan ko kuma dawowa Annabi Isa ɗan Maryama. So da haka Annabi Isa yana dawowa, kuma in ya dawo me zai faru? Ya tashi sama yana shekara 33, sannan zai dawo. In ya dawo zai shekara 40. Kaga zai shekara nawa kenan? 70 da nawa kenan? Ga 33 ga 40, 73. Zai shekara 73, sannan zai haɗu da Mahadi. Bayan ya sauka a Damashka a Syria, zai haɗu da Mahadi, za su yaƙi, su yaƙi Yahudu da Yajuju Majuju, a taimaki musulunci, a jaddada addinin musulunci. Zai zo a mujaddadi ne, ba a sabon annabi ba. Annabi ne khatimun nabiyina wa imamul mursalina. So da haka Good Friday ba ta faru ba, ba a kashe shi ba. Sannan Easter Monday babu ita. In ma da Easter, Easter Sunday ce. Su kuma har yanzu in ka tambayi Kirista yanzu ka ce masa menene wace rana ce ranar farko a sati, zai ce maka Monday. Kuskure ne, Sunday ita ce ranar farko ta sati a kowace kalanda. To da haka babu wani abu Easter Monday, babu wani abu a Good Friday.
To muna godiya. AD. To ita kuma AD fa?
To AD, wato wannan akwai kuskure da yake faruwa akan wannan. Acronym muke kiransa AD. AD wato zance ne na Latin. Idan an ce Latin, ana nufin ƙasashen nan da zan kirgo, ko al'adunsu, ko addininsu, ko yarensu, ko dai wani abu nasu, ko tarihinsu, shine ake cewa Latin. Faransa, Spain, Italy, Portugal, waɗannan ƙasashen su ake cewa Latin. Latin, yarensu Latin ne, al'adunsu Latin ne, tarihinsu Latin ne, komai nasu ana kiransa Latin. To yanzu kaga kaman aka ce Latin, mutane suna ɗauka kawai ai ana maganar Latin America, irin su Brazil, irin su Chile, irin su Argentina. To su ɗin me yasa aka kira su Latin? Kaman Brazil, ai Portugal ce ta mata mulkin mallaka, kuma suke yaren Portugal, to shi suka zama Latin. Kaman su Chile da irin su wuraren Argentina, nan Spain ce ta musu mulki, shi sa ake ce musu Latin, so da suna yin Spanish. Ka gane? Shi sa ake ce musu Latin America, ma'ana kaman Spain a America ko kuma Portugal a America. Ka gane? A South America shine ma'anar Latin. A Afirka ma akwai Latin. Yanzu a Afirka duk ƙasashen da suke yin Faransanci a matsayin yaren ƙasa sun zama Latin Africa. Shine ma'anar Latin.
Kamar Niger Latin ce.
Yawwa, Latin ce, kamar Kamaru Latin ce, Latin Africa kenan. To saboda haka AD, kalmar AD kalma ce ta Latin, ma'anarta Anno Domini. Anno Domini, Anno Domini, ma'anarta a Latin shine daga shekarar Ubangijinmu. Kiristoci ne suke faɗan wannan kalmar. Ma'ana daga lokacin da aka haifi Yesu a Bethlehem ko kuma a Bethlehem a Isra'ila zuwa yau, shekara nawa kenan? 2026, shine 2026. To shine AD.
Daga haihuwa Annabi Isa zuwa yau, amma su ne suka sa Ubangijinmu. Anno Domini shine AD. Daga haihuwar Yesu zuwa yau shekara 2026 shine ma'anar AD, Anno Domini.
BC kuma?
A'a, kafin mu zo BC, ai ita AD din ana matsala da ita. Yanzu ka je makarantunmu, secondary ne, College of Education da jami'o'i ma, ta wani fannin zaka ji malamai suna cewa AD after days. AD, sai ka ji malami ya ce after days. Gaskiya kuskure ne.
Ko?
Eh, kuskure ne. To after days, to waye mutu bayan mutuwar wa? Annabi Isa bai mutu ba, tunda kirgen nan da shi ake yi maganar. In ka ce AD after days, kana nufin Annabi Isa ya mutu? Wai ya subhanallahi. Ai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Kuma kwata kwata ba ma'ana AD after days ba, ma'ana ta Anno Domini, daga shekarar haihuwa Annabi Isa zuwa yau 2026. Su dai kawai sun ce a from the year of our Lord, daga lokacin da aka haifi Ubangijinmu. Su sun ce Ubangiji ne. Saboda haka shine ma'ana AD, Anno Domini, ba after days ba.
BC fa?
BC tana nufin before Christ, ma'ana kafin a haifi Annabi Isa dan Maryama. Wannan ana yi ne domin lokacin Annabi Isa aka daɗa samun wayewa sosai, ka gane? Ana cewa a CE ma, Christian era, CE, Christian era, ma'ana daidai yake da me? Daidai yake da AD. Shi kuma da CE ko AD duk ɗaya ne, ma'ana ƙirgen shekaru na Kiristoci shine shekara 2026 a yau, shine AD, Anno Domini, ko kuma ka ce CE, Christian era. Amma BC kafin a haife shi kenan. Yanzu ka ga alal misali, Annabi Ibrahim ya zo shekara 2000 kafin a haifi Annabi Isa, za mu ce 2000 years BC. Annabi Dauda ya zo shekara 1000 kafin a haifi Annabi Isa, za mu iya cewa 1000 years BC. Annabi Yunusa ya zo shekara 800 kafin a haifi Annabi Isa, za mu iya cewa 800 years BC. In ka ce BC, before Christ. Why Christ? Almasihu kenan, Annabi Isa. So da aka kirgen haka yake, BC, kafin zuwan Yesu Almasihu, haka ake nufi.
Mun ga yadda ake samun gwaro kawuna tsakanin ku malamai masana ilimin comparative. Wasu na kalubalantar wannan abin na crescent, wato kamar tsayuwar wata da ake gani akan masallatai. Ba mu sani ba, kai kana wani ɓangare? Shin kana cikin masu kalubalanta ko kuma wanda suke goyon baya?
Ai ni kusan ni na fara ma kalubalanta.
To menene crescent din, kuma me yasa ka kalubalanta?
Ai idan an ce crescent, turanci ne ai, ma'ana alhilala.
Sun tsayuwar wata.
Jaririn wata, alhilala da Larabci kenan, crescent kenan, jaririn wata. To idan watan ne aka ɗauko aka sa a masallatanmu, ai ba wani abu. Ai wata ɗaya daga cikin alamomin Allah a addini ne, abu ne mai kyau tunda ana ƙirge da shi, ka gane, watanni 12. To amma matsalar shine wannan crescent ɗin da ake ɗora mana akan masallatanmu, ai ƙahon sheɗan ne.
Ta yaya aka yi zama haka?
Yawwa, akwai wasu mutane da suka rayu ana ce musu Mobawa, shekara 1500 kan haifi Annabi Isa dan Maryama a Isra'ila. Masu bautar gunki ne, masu bautar shedan. Duk wannan abin shine akan temple temple ɗinsu da suke yin bauta a kai. Za a ga ta wani fannin ɗin ma sun yi ma drawing na shedan ɗin, ya shigo da kai ta cikin temple ɗin, ya fito da shi, sai ga wannan crescent ɗin ya fito a kansa. A wannan tsinin da kake gani kamar tsini guda biyu ne na wata haka, a tsinin ƙahon shaidan ne guda biyu. A shaidan ƙaho ne da shi, suka ce guda biyu. To da haka a haka yake aka yi da shi, ya yi tsini haka guda biyu, ya fito da kansa ta kan kamar minaret, kamar mumbari za a mai za a ce kenan, mumbari za a ce kenan, ya fito da kansa ta inda ake bautar ta wannan minaret.
Kamar Husumiyar.
Husumiya kenan, yawa, minaret ta husumiya, ya fito da kansa, sai ga ƙahon guda biyu sun fito. Ka gane? Moabites, in ka karanta tarihinsu zaka gani, Mobawa, shekara 1500 kan haifa Annabi Isa. Haka duk wannan yake a temple ɗinsu, ma'ana inda suke yin bautar shaidanunsu. Kuma akwai wani film, Lord of Rings, sun gwada irin wannan, sun nuna a duniya ma. Lord of Rings, a Lord of Rings zaka gani shaidan ne da kansa izo isa sa kansa a kan wannan tower ɗin, minaret ɗin na temple ɗinsu, duk sai gashi kuma ya fito kaman wata. To mustashriquna suka ɗauko wannan saboda sharri aka ɗora musulmi muke sawa, ba mu sani ba, muna ganin kaman wata ne. To gaskiya ba wata ba ne, ƙahon shaidan ne.
Amma ai za a iya cewa ya bambanta da wanda musulmi suke dora akan masallatansu, tun da su wancan wata ne da kuma tauraruwa a cikinsa.
A ba tauraruwa, wata ne kawai, kaman wata ne haka.
Aka yi shi da tsininsa da horns guda biyu nan da nan kenan. Ƙahon ne, tsinin ƙahon ne, ka gane ko? Yayi a kai. Ka gane? Wato me isa ba mu ringa sa dabino ba?
A fahimtar ka.
Eh, mu ringa sa dabino mana. Ai dabino abu ne mai kyau, kuma bishiya ce mai kyau, bishiya ce ta aljanna, kuma Annabi yana son dabino. Alal misali, mu ringa sa dabino mana. Amma crescent, ni nake gaya maka, ƙahon shaɗan ne, ba wata bane.
A Saudiya fa muna ganin su a manya-manyan masallatan da muke da su a duniya, a harami da kuma masallacin.
A to, ko a ina ne ma, idan bincike ya tabbata, an mu yanzu a nan mun buɗe ƙofa, duk wanda yake ganin kaman ba haka bane, ije ya research a hankali, ya je bincike, zai tabbatar insha Allah da maganar da nake faɗa cewa ƙahon shedan ne, ba wata bane. Saboda haka ko Saudiya in ta gano gaskiya sai ta cire, sai ta cire. Ashe abu bincike ne yake tabbatar da gaskiyarsa ko kuma rashin ta.
Amma bayan wannan akwai wani bincike da ka ƙara wanda kana ganin ya tabbata wannan eh lallai haka ne, ƙahon shaidan ne a kan masallatan?
Ni nake gaya maka ƙahon shedan ne akan masallatai, kuma ya kamata musulmi mu an kare mu cire, saboda binciken da na yi akan waɗannan su mobawa, kuma mustashriquna suka tabbatar mana da wannan. Ma'ana masu zuwa, ka gane, su shigo addini, su fika ilimi, su fika bincike, kuma su san addinin, sannan su lalata shi. Duk suka zo da wannan, duk alamu suke sa mana a cikin addininmu na bautar shedan, ba ma sani, ba ma sani. Amma tabbas wannan crescent, kowa ya je ya bincike kuma ya tambaya mai zurfi, ƙahon shedan ne, kuma ya kamata duk masallatai su cire, a ringa sa dabino a kai.
AMC Hausa, hasken al'umma.